Will be. It's everything about Allah, the pure love to our souls, the creator of you and me. The heavens and the whole universe will always be there. All you should turn.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Idris Abdallah Bako ne ke lale marhabin da sake saduwa da ku a cikin shirin Tanmiyatul Umma, ci gaban al'umma. Shiri ne da ƙungiyar ICODES a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Mustapha Ibrahim take ɗaukar nauyin kamuku a duk rana irin ta yau a daidai wannan lokaci, domin ilmantar da al'ummar mu ga duk al'amuran addinin mu da zamantakewar mu. Muna gayyato malamai, masana da ƙwararru akan al'amura daban-daban. Haka kuma muke karanta littattafai da za su taimaka wajen ci gaban addinin mu da zamantakewar mu. Kuna sauraron mu kai tsaye a tashar Marhaba mita 99.3 zangon FM da ke lamba 4 Star Avenue a Kokomlemle. Hawa kuma zauna kuma shi su ma suke sauraron mu kai tsaye akan tashar Alpha Radio mita 104.9 zangon FM. A cikin gida muna tare da Malam Muhammad Khamis Khalil na sashen da'awa na ƙungiyar ICODES, kuma kamar yadda aka saba tare za mu tafiyar da shirin. Malam Khamis, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masu sauraron mu, za mu ci gaba daga inda muka tsaya karatun littafinmu mai suna An Introduction to Islamic Law of Inheritance. Gabatarwa zuwa ga shari'ar gado a Musulunci, wanda Sheikh Mustapha Ibrahim ya rubuta, kuma wanda yake mun fara karantawa a wasu shirye-shiryenmu guda biyu da suka wuce. Amma kafin nan za mu leƙa ƙungiyar ICODES, sannan sai kuma Sheikh ya amsa tambayoyinku insha Allah. A ranar Asabar ɗin nan da ta wuce, ƙungiyar ICODES ta raba wa iyalai mabukata guda tara wani package na wato na kayan abinci waɗanda suka hada da shinkafa, mai, kayan shayi dai da sauransu, domin a tallafa wannan iyali. Ƙungiyar Sharjah Charity International ita ce ta ɗauki nauyin iyalai guda takwas ta ba su waɗannan kayan abinci. Ita kuma ƙungiyar Red Crescent ta ɗauki nauyin iyali ɗaya, dukansu gaba ɗaya tara kenan. Duk waɗannan ƙungiyoyin suna haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ne, United Arab Emirates. Waɗansu daga cikin iyayen sun bayyana godiyarsu kamar haka.
Sunana Fatih Muhammad, na fito Nima. Mun zo wajen taro, an muna kyauta, an ba mu shinkafa, mai, kaya abinci dai. Mun gode sosai. Ina gode ma Sheikh Mustapha Ibrahim da wannan kyauta, da Laraba wanda suka aiko da kayan, da dukan yan ICODES duka muna musu godiya. Allah ya saka da alheri, mun gode.
Me din de Bint Muhammad, mefiri Fish Pond. Na meda Sheikh Mustapha ase ɛne ICODES foɔ ɛne Arabs foɔ a wɔde nneɛma, ɛmo, sardine, macaroni, sugar, milk, Lipton, rice a wɔde baeɛ. Meda wɔn ase paa sɛ wɔn ama yɛ saa nneɛma yi. Nyame nhyira wɔn. Nyame mfa nhyɛ mu mmɔ wɔn. Nyame mma wo kwan tenten. Yɛda mo ase paa. Nyame nhyira mo paa. Yɛda mo ase bebree.
Sunana Fatima Hussein. Mun fito Shukura, ni da mana. Mun zo an ba mu kayan abinci, shinkafa da mai da kayan ti da kayan abinci da yawa. Mun gode ma ICODES. Mun gode ma Larabawan da suka aiko mana kaya. Abincin ga mun gode, mun ci. Ya taimaka, Allah saka da alkhairi.
Amin sun amin. Murya wasu daga cikin iyaye da yaran da suka amfana da waɗannan tallafi na kayan abinci kenan, wanda ƙungiyar Sharija da na kuma Hilal, wato Red Crescent da suke wato haɗaɗɗiyar Daular Larabawa suka ɗauki nauyi, kuma ƙungiyar ICODES ta tabbatar da shi. Ubangiji Allah ya saka duk waɗanda suke da hannu a cikin wannan aikin alkhairi. Amin summa amin. Har ila yau muna ƙungiyar ICODES, wato sashen marayu na ICODES na gayyatar iyaye ko kuma waɗanda suke kula da marayu da ke ƙarƙashin ƙungiyar Hilal ko Red Crescent kenan, wato waɗanda suke da ID card green, ID card green, wato da su zo ofishin ICODES da ke Kotobabi a Bavana Junction, domin akwai wani abin alheri da ya zo ga yaran marayu. Muna jaddadawa, muna ƙara faɗi cewa iyayen yara kaɗai ake gayyata, amma banda yaran. Kuma za su zo ranar Alhamis ne mai zuwa insha Allahu, wato 17 ga wannan wata kenan.
Da ƙarfe 10 na safe. Wanda ya ji sai ya gaya wanda bai ji ba. Ina ƙara maimaitawa, iyayen marayu da ke ƙarƙashin ƙungiyar Hilal waɗanda suke da ID card green kaɗai ake gayyata. Su kaɗai ake gayyata, banda yara. A bari yara su je makaranta ko su je school. Waɗanda kuma suke sauran jihohi, musamman wato 'yan Kumashi da yake su suna sauraron mu, su ma za su je wajen mushrifansu, za su samu irin bayani daga gare su insha Allahu. Duk wani bayani da za a yi da suka je wurin mushrifansu, wato wakilanmu da ke jihohi, za su samu. Su ba neman su Accra, 'yan Accra da kewaye ake nema, kamar 'yan Tema sun yi su zo, 'yan ya sunan Ashaiman da Kasuwan Garba duka sun yi su zo ofishin ICODES domin su ji abin da ake tafi da su. To wannan kenan. Idan mun dawo, Sheikh zai amsa tambayoyinku. To ina jin muna samun matsala na na'ura kenan, domin haka sai ku yi mana aikin afuwa. Za mu ci gaba da shiri kamar yadda muka saba. Za mu shiga cikin tambayoyi kai tsaye, wanda yake Sheikh Mustapha Ibrahim shine zai amsa tambayoyinku na wancan mako. Yanzu za mu shiga cikin tambaya ta farko wacce ta fito wajen Alhaji Bayawa. Ya ce mutum ne ya rasu ya bar masa amanar marayu ƙanana, sai ya fara juya wannan dukiya, wato wannan dukiya na marayun nan, yana juya su da kyakkyawar niyya, wato domin ribar wato ta je ga waɗannan marayu. Idan dukiyar ta ƙone cikin kasuwanci, shin zai biya waɗannan magada dukiyarsu ne? Idan kuma wato da a ce an samu riba kuma yana da wani kaso a cikin ribar? Sai Sheikh ya ba shi amsa kamar haka.
Nan gade malum dai sun dace cewa kamar kuɗin marayu an yi ismarin shi, amma isman da akwai daman ba hasara, ko kuma an yi tun kaddara wanda ya kaddara da yawanci kamar gida ko na abu da ya kowane lokaci amfanin shi yana appreciate ne, wannan labas. To amma a ce kuɗin marayu an sa cikin business ya ƙone, wannan inda ka ƙone ka biya. In kuma aikin da za ka yi musu kuma haƙƙin aikin da ka yi nan an fi son ka bar musu ka fi sabilillahi, amma ka ce kuma a biya ka aikin da ka yi kuɗi ka wannan kuma an baka wani ma'aruf gwargwadon aikin da ka yi, riba ya zo, wannan ba laifi. To a nan gade malum.
Sai tambaya ta gaba daga Nuruddin da kasuwa. Ya ce mutum ne ya musulunta kuma sai Allah ya masa arziki sosai, sai ya rasu, kuma ba shi da kowa sai yan uwansa waɗanda yake ba musulmai ba ne. Yaya za a yi da dukiyarsa?
Dukiyan ne inda kasan musulunci ake dukiyan, domin la yusul muslim wala kafira yusul muslim, musulmi bai gadin kafiri, kafiri bai gadin musulmi. Dukiyan nan shi di baitul mal ya je hannun musulmai ko kuma ana wani authority je hannun su, kasan musulunci kenan. Amma a nan da kasan musulunci ba wannan ba fari wannan garin gaba ko da kasan musulunci ba. Amma kasan musulunci abin da ke don musulmi bai kafiri bai gadin musulmi.
Tambaya ta gaba daga Alhaji Saidu Santana Sabon Zango. Ya ce wato cikin bayanin da muka yi, karatun da muka yi a wancan mako, ya ji abubuwa akan hukunce-hukuncen gado da sauransu. Gaskiya abin ya ba shi tsoro. Yana ganin shin anya malamai kuwa da suke rabon gado sun san waɗannan hukunce-hukunce haka suke rabo? Shine yake tambaya, idan wato waɗannan malamai da suka raba gado ko kuma wani malami ya je raba gado bai san waɗannan hukunci ba, yaya matsayinsa?
Gado ɓangare ne tun ilimin fikihu. Yawanci malaman wasu sun fikihu sun san ilimin gado. Shi da duk a ciki ne kowa da irin fahimtansa, kowa kuma da irin zurfin da ya ci ilimin gado. To shi mutum dai masu yin dai mutum aka suka raba gado, idan kai baka san shi ba, ko ce baka sani ba, ko kuma in ka sani kana rabawa ka karori da yake ya maka wuya, ka nemi wanda yake kuma ya fi ka fahimta sanin gado, ku je ku duba ku gyara. Don in ka saba kai abin da ba daidai ba, to ran tashin kiyama ka ansa kuma Allah. Yasa abin muhimmanci ƙwarai ƙwarai ilimin da yake annabi ta awwal ilmi yazo min ummati, wai yana cikin farko ilimi da za a fidda shi, za a ɗauke shi tsakanin al'umma na. Mutane da yawa, mutane ma da yawa wasu arba ba su san shi ba ko ba su bincike, sai su kaddara sun sani ko su yi mistake. Haka ne in ka ji aka gana wanda ba gane ba, ka tambayi wani, ko wanda maka dufu, ka je ka yi bincike, ko ka ga wani malami ya maka bayani, ku zauna ku duba, sannan ka je ka yi. Amma in kai ka son zuciya, to ran tashin kiyama Allah ya ka ansa gaban Allah.
Abdurrahim daga Fiduwasi shine mai wannan tambaya. Ya ce mutum ne ya rasu ya bar arziki da yara, kuma ya bar basussuka, sai ya zamana idan an biya waɗannan basussukan nasa, yaran ba za su samu komai a cikin gado ba, kawai a cikin dukiyarsa. Sai yaran suka ce su ba su yadda a biya waɗannan basussukan. Shin ya dace su yi haka ko dai za a tilasta musu ne a biya wannan bashi?
Ai dama ko ya ce ai audainin ko in mutum ya bar dain, ya bar bashi, shi bashi ka biya tak duka ya kare ma shi kenan. Shi dole ne a biya bashi. Don akwai hadisi ke cewa ruhul mumin mu'allaka hatta tuqda dainahu, mu'allaka hatta tuqda dainahu. Ko hadisi ne kawo wannan. Ko da kuma da kuma wato mutum wato wai ran musulmi ina rataye ne har shi an biya bashi da ke mana gai wato duk da yake bai cikin hutu shi duka an biya bashin shi. Ai idan duk abin da ya bari an biya bashi, to shi a biya ba laifi. Ya su siyan gado su tashi masu da komai, don shi biyan bashi babban lamari ne. Da ba raba gado shi an biya bashi. In ba biya bashi ba raba gado, shi an biya tak a tabbata kuma bai da bashi fas suna raba gado. Duk ya kare dai kuma shi kenan.
Yasa ko sun kiya kada bi su a biya.
Ba su sukiya ai. Ba don abin nan haƙƙi ne na uban. Uban kuma gashi ya mutu, ga kuma ga an tabbatar da ana bashi bashi. Dole a biya bashi. Dole a biya bashi. Ba cewa kuma su ba su yadda. Ba su hanana cewa idan duka duka ya ƙare bai da shi, su ya'yansa magada su nemi kuɗi su biya bashi.
Muftahu Muhammad Muftahu Jankure shine mai wannan tambaya. Ya ce mutum ne ya rasu, ba shi da kuɗi, ba shi da gida, sai dai ya bar gonaki guda uku, wato ya bar gonaki guda uku. Yana da yara mata uku da namiji ɗaya, wato ƙaramin su kenan namijin. Yaya za a raba musu wannan gado? Sai Sheikh ya amsa kamar haka.
To shi kuma bai mana bayani ba, mace da mata ko bai da mata?
Wai yana da mata, matar uwarsu ɗaya kuma ta mutu ita ma. Duka uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ita kuma uwar ta mutu.
Wato bai da kowa shi ya.
Yaran ya bari.
Eh, wani ai straightforward ne ai. Tun da ya bar ya bar yara da mata, inda kaman wato ba namiji tsakanin su ne, to su ya'yan na matan nan ko su nawa ne an ba su sar za ba su. Za kashi biyu cikin uku. Eh, kashi abin da kashi susan za ba su. Amma tun da akwai yawo tare da su, shi a arba da zakar bisa da unsa ne. Wato shi a arba musu daidai daidai. Namiji a ba shi kashi biyu, mace a ba shi kashi ɗaya. Kuma shi gona uku nan za ba an yi musu kuɗi ne. Eh, gona kuɗi ne. In ka tafi da komai, bai iya komai mai gona uku ka tafi da komai. Shi yasa kaddara ne, gida, gona, duk arziki ne. Za shi a duba shi gonakin nan, su mata uku nan da shi namiji ne yanzu ba mai, yanzu tunda su yanzu ba wani, tunda ba uwa ba uba, to ba wani bai gado kuma. Su suke da masu gado. To inda ba namiji nan cikin su ne, da wani su su shigo ciki. Tunda akwai namiji tare da su, to su kada ke da wannan gado. Yasa su da raba musu, a raba musu kashi huɗu kenan, su biyar ne ko?
Su huɗu ne, mata uku, namiji ɗaya.
To shi a raba shi kashi huɗu kenan, kashi biyar. Namiji a bashi kashi biyu, uku da shi a raba musu, shi kenan ya ƙare. Wato kowace mace ɗaya ta ɗauki rabin abin da zai ɗauka.
Na'am, tun da yake akwai namiji a cikinsu, ba uwa ba uba, to ba wani mai gado sai su kenan. Domin haka za a yi wa gonar kuɗi kamar yadda Sheikh ya ce a raba musu. A raba kuɗin kashi biyar, shi namiji ya samu kashi biyu, su kuma su samu su ɗauki ɗaya ɗaya. Sai tambaya ta gaba, wato daga Mamuda, bai faɗi daga inda yake ba, ya ce mutum ne saki matarsa tana idda a cikin ɗakinsa, kafin wata ɗaya sai ya zama na ta rasu, sai shi mijin ya rasu. Shin za ta gaje shi?
Eh, ko tana cikin ɗakinsa ko ba ta cikin ɗakinsa, tun da ba ta ƙara iddanta ba, tana da gado, tana da gado, an ba ta gado. Amma inda ta ƙara iddanta ne, to wannan ba ta da gado. Tun da tana ta cikin idda, ba ta ƙara iddan ba, to tana da gado. Idan shika da uku kenan ya yi mata, to shika da uku wannan ba'in kenan. Shi wannan shika da ba'in, wannan ba ta kuma, ko da ma ta da ba ta kuma, shi wannan ba ta da gado. Amma in ba shika na uku ba ne, wannan ta da gado. Idan kuma shaken da mata kuma ya maka da niyan don hana ta gado ne ya yi mata wannan, to nan ba ta gado. Wato ya sake ta ne domin ya hana ta gado, kuma ka fahimci haka nan, wannan ba ta gado.
Na'am, Sheikh ya ce tana da gado, amma da saki uku ne to ba ta da gado. In kuma aka fahimci cewa ya sake ta ne domin a hana ta gado, to.
To lalle za a bata gadonta, ba za a yi aiki da sakin da ya ba. Haka Sheikh ya ce. Domin haka muna gode ma Sheikh, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. To jama'a, amsoshin tambayanku kenan daga bakin Sheikh Mustapha Ibrahim, marubucin littafin da muke karantawa. Idan mun dawo, za mu shiga cikin karatunmu na yau.
And me, the heavens and the whole universe, the one that made us whole and free, the guardian of his true believers. So when the time gets hard, there's no way to turn, as He guiding us, and He knows.
To jama'a, barkanmu da dawowa. A shirinmu na baya mun tsaya a cikin tambaya ta shida a cikin littafi wacce ba mu karasa karantawa ba, lokaci ya mana halin nasa. To a yau za mu tashi daga wannan tambayar ta shida wacce ke cewa, wato malam, an gaya min cewa idan mutum ya mutu duk dukiyarsa ta zama ta magada, ba za a kashe ko kobo daga cikin dukiyarsa ba. Ya ce ina gaskiyar wannan maganar? Sai amsar wannan tambaya kamar yadda take a cikin wannan littafi, ya ce wasu daga cikin abin da aka gaya maka gaskiya ne, amma yana buƙatar a yi bayani a nan. Kafin dukiyar mamaci ya zama na magada, akwai wasu ababa da ya kamata a yi la'akari da su. Na farko, kuɗin da za a yi amfani da shi wajen gudanar da hidimar jana'izar a cikin dukiyar mamacin za a fidda. A nan ba wai muna nufin jana'iza na gargajiya ba wanda yake ana kashe maƙudan kuɗi wajen gudanar da shi ba, a'a. Abin nufi a nan shine wato kuɗin sayan likkafani da abin hawa da za a kai mamaci zuwa makabarta da kuɗin da za a baiwa masu haƙa rami da sauran kuɗaɗen da za a kashe da suka danganci jana'iza. Amma banda abin da za a kashe wajen sayan ababen da ba su da muhimmanci wajen jana'izar ko na abincin da za a dafa a baiwa baƙi masu makoki waɗanda suka zo makoki da dai makamantansu. Waɗannan ba cikin dukiyar mamaci ya kamata a fidda ba, domin musulunci bai amanna da haka ba. Ko da yake a nan Ghana da wasu ƙasashen Afirka yawanci 'yan uwa ne suke ɗaukar nauyin ɗawainiyar waɗannan abubuwa na makoki, amma idan an fidda a cikin dukiyar mamaci kada ga laifin yin haka. Na biyu, ba za a yi la'akari da shi, abin da za a yi la'akari da shi shine bashin da mamaci ya bari. Da zarar an binne mamaci, abu na gaba da ya kamata a yi shine a biya basussukan da mutane ke bin sa. Duk wanda ke bin mamaci bashi sai ya zo ya yi bayani, kuma lalle a biya shi nan da nan, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa wato ran mumini yana rataye
Nafsul mumini mu'allaqatun bidainihi hatta yuqda anhu.
Ce ran mumini yana rataye da basussukan da ake bin sa, wato sai an biya wannan bashi. Sannan wannan hadisin na yi mana nuni da muhimmancin biyan bashin mamaci, kuma ya kamata a yi la'akari da shi kafin a fara raba gado ga magada. Malamai sun raba bashi iri biyu: akwai bashin mutane da kuma bashin Allah. Bashin mutane shine bashin da mutane suke bin mamaci wanda yake bai biya ba har ya rasu. Shi kuma bashin Allah shine bashi tsakanin mamaci da Allah subhanahu wata'ala, kamar wato fidda zakka idan mamaci yana da halin fiddawa bai fitar ba har ya rasu, ko gudanar da haji in mutum yana da halin zuwa haji kuma wata larura bata hana shi zuwa ba, amma sai ya zamana bai je ba har ya rasu, ko kuma kafara da mamaci bai iya ya cika ba har ya rasu. Tambaya nan ita ce, shin waɗannan basussuka iri biyu wanne ne ya kamata a fi baiwa fifiko ko a gaggauta biyansa? To amsar wannan tambaya na gaba, idan kun biyo mu a hankali kun ji wannan amsa. Na uku shine wato cika wasiya idan an yi ta kamar yadda musulunci ya gindaya. Alkur'ani na cewa:
Kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khaira alwasiyatu lilwalidaini wal aqrabina bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin.
Ya ce kuma an wajabta a kanku idan mutuwa ta zo wa ɗayanku, idan ya bar wata dukiya to ya wasiya Domin mahaifa da dangi bisa ga abin da aka sani, wajibi ne ga masu takawa. Suratul Baqara, aya ta 180. Wannan ayar ba ta nufin cewa ba za ka yi wasicci domin amfanin wasu da yake ba su cikin danginka ba. Idan mamaci ya wasiccin bayar da dukiyarsa fiye da kashi 1 cikin 3, to magada na da 'yancin kada su wato rashin amincewa da wannan wasiyar, wato za su iya cewa ba su amince da wannan wasiyar ba domin mamaci bai bi ƙa'idar musulunci ba. Waɗannan su ne kuɗaɗen da ake fiddawa daga cikin dukiyar mamaci kafin a fara rabon gado. Baya ga waɗannan, babu 'yancin taɓa wani abu daga cikin dukiyar mamaci sai an raba gado. Sai tambaya ta gaba, wato tambaya ta bakwai, ta ce, Sheikh, ko za ka gaya min muhimman ababen da ya kamata a yi da zarar mutum ya rasu? A jeranta min su bisa muhimmanci. Sai amsar wannan tambaya, ko da yake amsar wannan tambaya tana da ɗan kama da ta baya wanda muka gama karantawa yanzu, sai dai wannan tambayar ta ɗan fi bayani fiye da wancan. Littafin ya ce da zarar mutum ya rasu, ababen da za a fara fiddawa daga cikin dukiyarsu ko kuma dukiyar mamacin su ne: na ɗaya, an fidda kuɗin gudanar da jana'izarsa. Na biyu, za a biya basussuka. Na uku, za a ƙaddamar da wasiya. Sai na huɗu, sai a raba gado ga magada. Yanzu in ji littafin ya ce ga bayaninsu ɗaya bayan ɗaya a taƙaice. Na ɗaya, kuɗin gudanar da jana'iza. Ya ce kamar yadda muka faɗa a baya, duk kuɗaɗen da za a gudanar da jana'iza daga dukiyar mamaci za a fidda su, wato sai dai idan 'yan uwa sun ɗauki nauyin wannan. In dai ba haka ba, duk abin da za a kashe tun daga wanka da likafani, wanda yake wani farin kyalle ne guda uku da ake lulluɓe namiji da shi, ko kuma kyalle guda biyar idan mace ce, kuma idan aka samu sabon kyalle ya fi kyau. Sai abin hawa da za a kai mamaci da shi zuwa makabarta, sai biyan masu haƙa ramin kabari da abin da za a kashe wajen sauran takardu da ake yi da makamantansu. Ba a fidda dukiyar mamaci a dafa abinci ana baiwa masu zaman makoki. Idan 'yan uwa sun ɗauki nauyin yi, babu laifi, amma in an fidda cikin dukiyar mamaci haramun ne, ya saba da abin da musulunci ya ce. A daidai wannan gabar nake so in baiwa 'yan uwa musulmai shawara game da wato kashe maƙudan kuɗi wajen wato makoki. Musulunci bai nuna yin haka ba. Idan kuma mamaci ya zamana bai bar dukiya ba ko ba shi da kuɗin da zai iya ɗaukar nauyin jana'izarsa, to nauyin gudanar da jana'izar ya rataye ne a kan iyalan mamacin, tilas ne a kansu. Idan kuma iyalansa ba za su iya ba ko kuma ba shi da iyali a kusa, to haƙƙin gudanar da jana'izarsa ya rataya a kan al'ummar musulmai baki ɗaya. Sai na biyu, wato biyan bashin mamaci. Ya ce abu na biyu da za a yi shine a biya bashin da ake bin mamaci. A nan bashi iri biyu ne, akwai bashin mutane da bashin Allah kamar yadda muka faɗi. To shin kowane bashi ne cikin basussukan biyu da muka yi bayani a baya ya kamata a fi baiwa fifiko? Littafin ya ce a nan malamai sun samu bambancin ra'ayi, duk da cewa su duka sun dace a kan cewa tilas ne a biya duk basussukan, wato bashin mutane ko bashin Allah subhanahu wataala. Imam Shafi'i da wasu malamai na da ra'ayin cewa bashin Allah ya kamata a fara baiwa fifiko ko a fara biya kafin a biya bashin mutane. Sun ja aya cikin Suratun Nisa'i da muka karanta a baya, wato inda Allah ke cewa bayan wasiya da yi ko kuwa bashi. Suka ce bashi a nan na iya zama bashin mutane, haka kuma zai iya zama bashin Allah, tunda ayar bata nuna ba. Imam Malik a nasa ra'ayin ya ce bashin mutane ya fi dacewa a baiwa fifiko kafin bashin Allah subhanahu wata'ala. Ya ce shi Allah subhanahu wata'ala wadatacce ne, ba kamar mu mutane mabukata ba. Allah subhanahu wata'ala mai gafara ne, kuma zai iya gafarta wa bayansa idan ba su biya bashinsa ba. Shi kuma Imam Ahmad dan Hanbal bai ga wani bambanci tsakanin waɗannan basussuka guda biyu ba.
Ya ce idan dukiyar da mamaci ya bari ba zai iya biyan duk basussukan da ake binsa ba, wato bashin Allah Subhanahu wata'ala da bashin mutane, sai a raba su biyu daidai a biya. A ɗau rabi a biya bashin Allah Subhanahu wata'ala, ɗaya rabin kuma a biya bashin mutane. Su kuma 'yan makarantar Imam Hannafi a nasu ɓangaren suka ce ana ɗaukewa mamaci bashin Allah ne gaba ɗayansa da zarar ya rasu. Dalilinsu shine bashin Allah ibada ce ita da kanta, kuma duk ibada tana tsayawa ne da zarar mutum ya mutu, domin duk aiki yana tafiya ne da niyya, kuma mamaci bai iya ɗaukar niyya. Ga ra'ayinsu, idan akwai wani aikin ibada da ya kamata mutum ya yi bai yi ba har ya mutu, to ba lalle ba ne a kansa ko a kan wani. Hukuncin yi masa azaba a kan rashin aikata wannan aiki ko yafe masa duka yana wurin Allah Subhanahu wata'ala ne. Suka ce idan kuma mamaci ya bar wasiya ne akan a biya masa bashin Allah, wato a je masa hajji idan bai je ba, ko a fidda masa zakka da bai fitar ba, to sai a cika wannan wasiyar a yi masa kamar yadda ya ce. Idan kuma yana da magada, to a tabbatar da cewa ba a taɓa fiye da kashi 1 cikin 3 ba, domin wasiya ba ta wuce hakan. In bashi da magada ne, to sai a cika masa duk bukatunsa da ya bari na wasiya. Sai marubucin littafi wato Sheikh ya ce yana tare da ra'ayin Imam Malik a nan, wanda ke cewa a baiwa bashin mutane fifiko farko bayan an hidimar jana'izar mamaci, domin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke cewa ran mumini yana rataye da basussukan da ake binsa har sai ya biya bashin. Ya ce mu wato mu baiwa bashin mutane muhimmanci sosai, ko da kuwa mamacin bai bar komai ba. Yana da kyau 'ya'yan mamaci su ɗauki nauyin biyan bashin. Kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gudanar da sallar gawa, yana tambaya ko ana bin mamaci bashi. In ana bin sa bashi, to bai gudanar da sallar. Ko da yake daga baya ya zo yana yi wa mamaci sallah ko da ana bin sa bashi, amma shi ke ɗaukar nauyin wannan bashin. Wannan na nuni da muhimmancin biyan bashin mamaci. Sai na uku daga cikin ababa da za a mamaci bayan mutuwarsa. Na uku shine a ƙaddamar da wasiyar mamaci. Littafin ya ce muhimman abu na uku da ya kamata a yi da dukiyar mamaci shine ƙaddamar da wasiyar da mamaci ya bari, musamman wacce ta danganci dukiya. Musulunci ya amince a yi wasiya idan an yi ta yadda ya aje a yi. Wataƙila za a iya tambaya a nan cewa ina bambancin wasiyar musulunci da wacce ba ta musulunci ba? Sai mu ce wasiyar da take ba ta musulunci ba, mutum na yin wasiyar wato ya rabe duk dukiyarsa baki ɗaya ga wanda ya so, wato irin wasiyar Turawa kenan. Magaji da wanda yake ba magajinsa ba ma yana iya bashi. Ga al'adar Turawa suna iya yin wasiya domin amfanin dabba ma. Amma wasiyar musulunci, mutum bai yin wasiya na fiye da kashi 1 cikin 3 na dukiyarsa ga waɗanda ya ga dama, amma banda magadansa. Haka kuma zai iya yin wasiya domin gudanar da aikin alheri da zai amfani al'umma. Mutum ba zai wasiya domin gudanar da aikin haramun ba. Idan mamaci ya hakan, to bai kamata a cika ko kuma a zartar da wannan wasiya ba. Yana da matuƙar muhimmanci a tabbatar da wasiyar mamaci ko kuma a zartar da wasiyar mamaci, sai dai idan aikin haramun ne ko kuma babu wannan dukiyar da ya rubuta kan cewa za ta fi da wannan wasiya haka. Littafin ya ce a daidai wannan gabar zan yi bayani kaɗan game da yin wasiya na fiye da kashi 1 cikin 3 na dukiya. Littafin ya ce mafi yawancin malamai na da ra'ayin cewa za a iya tabbatar da wasiyar idan magada sun amince da hakan. Amma idan ba su amince da hakan ba, to sai a fidda kashi 1 cikin 3 na dukiyar kaɗai a cika wasiyar da shi. Idan kuma mai wasiyar ba shi da magada sam, to duk abin da ya rubuta na wasiya za a tabbatar da shi bayan an biya basussukansa idan da akwai.
A nan yana da matuƙar muhimmanci mu sani cewa rashin 'ya'ya ko jikoki bai nufin cewa mamaci bai da magada, kamar yadda yawancinmu a nan Afirka muka ɗauka. Ɗan uwan mamaci da 'ya'yan ɗan uwa, ƙanwar mamaci da 'ya'yanta da makamantan haka da dama, komin nisan dangantakarsu, suna da gadon mamaci idan ba shi da magada. Imam Malik na da ra'ayin cewa idan mutum ba shi da magada sam, bai yin wasiyar dukiyarsa gaba ɗaya, sai dai a inda babu baitul mal ko asusun al'umma. Idan babu, to zai iya yin wasiyar duk dukiyarsa gaba ɗaya ga talakawa ko kuma ga aikin Allah Subhanahu wata'ala gaba ɗaya. Sai na huɗu a cikinsu, wato shine raba gado ga magada kamar yadda Musulunci ya gindaya. Sauran bayani game da wannan na hudun, in kun biyo mu a hankali za ku ji bayani a nan gaba cikin littafin, wanda yake shi littafin gaba ɗaya kunsa yanda ake raba gado ga magada. Sai tambaya na takwas. Tambaya ta ce, shin akwai wani dalili da zai sa a hana magaji gadonsa duk da cewa ya fada cikin jerin magada? Sai amsar wannan tambaya ta ce, wannan tambayar tana da matuƙar muhimmanci. Sai in ce eh, akwai yanayi ko dalili da zai sa a hana magaji gadonsa. Misali, idan magajin ya kashe ko kuma ya yi dalilin mutuwar wanda zai gada, to ba za a ba shi gado ba, komai kusancinsa da mamaci, wato ko da shi ne ɗan mamacin ko kuma mahaifin mamaci da makamantan haka. Hadisi na cewa, Abdullah ɗan Umar.
عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قام يوم الفتح فقال: لا يتوارثان أهل ملتين، والمرأة ترث دية زوجها وماله، وهو يرث من ديتها ومالها، ما لم يقتل أحدهما صاحبه عمدا، فإن قتل أحدهما صاحبه عمدا لم يرث من ديته وماله شيئا، وإن قتل صاحبه خطأ ورث من ماله ولم يرث ديته. رواه البيهقي.
Ya ce an ruwaito daga Abdullah dan Umar, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a lokacin da musulmai suka cin Makka da yaƙi, ya ce waɗanda ba su addini ɗaya babu gado a tsakaninsu. Mace za ta yi gado daga cikin dukiyar da mijinta ya bari, shi kuma zai gaji abin da ta bari, muddin babu wanda ya kashe ɗayansu da gangan. Idan ɗaya ya kashe aboki ko abokiyar zamansa da gangan, to ba zai gaji mamacin ba kuma zai biya diyya. Amma idan ɗaya ya kashe abokin zama ba da gangan ba, wato bisa kuskure, to zai gaji dukiyar amma ban da diyya, wato ba zai gaji diyyar da aka bayar ba. Baihaƙi ne ya ruwaito wannan hadisi. Littafi ya ce wannan hadisi na nuni da cewa wanda yake ba musulmi ba bai gadon musulmi, haka kuma musulmi bai gadon wanda ba musulmi ba. Haka kuma hadisin ya nuni da cewa mata, wato mata da miji da sauran magada suna gadon dukiyar ɗan uwa da aka kashe da kuma diyyar da aka bayar nasa. Sai littafi ya ce akwai bayani a nan. Bayanin shine ya ce a Musulunci idan mutum ya kashe wani wanda yake ba da gangan ba ya kashe shi, wato tilas ne ya biya diyya ga iyalan mamacin, kuma wannan diyyar yana zuwa ga magada ne. To idan magaji ya yi sanadiyar mutuwar mutum ba da gangan ba, zai samu kason shi na gadon mamacin, amma kuma ba zai samu komai daga cikin diyyar da zai biya ba idan za a raba wa sauran magada wannan diyyar, wato shi ba shi cikin wannan. Idan kuma wanda ya kashe da gangan ne, to ba za a ba shi komai daga cikin dukiyar mamacin ba, kuma diyyar da zai bayar shi ma ba za a ba shi komai ba. Game da waɗanda addininsu ya bambanta, wanda yake muka yi magana a baya, hadisi na cewa
عن سعد عن أسامة بن زيد قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يرث المسلم الكافر ولا يرث الكافر المسلم.
Ya ce an ruwaito daga Usama dan Zaid ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musulmi ba zai gaji wanda ba musulmi ba, kuma wanda ba musulmi ba ba zai gaji musulmi ba. Wani muhimmin abu da ya kamata mu yi la'akari da shi anan shine Musulunci ya jaddada lokacin da wanda za a gada ya rasu da kuma tabbacin cewa wanda zai gaje shi yana raye. Wato tilas ne wanda zai yi gado ya zamana yana da rai a lokacin da wanda za a gada ya rasu kafin a bashi gado. Idan akwai kokonto a kan wanda ya riga mutuwa, to babu gado sama a tsakaninsu. Wani zai iya tambaya cewa to yaya wanda ya riga ya rasu zai yi gado? Sai a amsa masa da cewa za a baiwa magadansa kasonsa, wato na gadon kenan. Wato wanda aka bashi tunda ba shi nan ya rasu, sai a miƙa wa yaransa ko magadansa gaba ɗaya. Akwai hadisin da ke nuni da cewa lokacin da aka yi yaƙin Jamal, wato ko yaƙin raƙumi, suna wani yaƙi ne da aka yi, mutane da yawa sun rasa rayukansu, kuma babu wanda ya gaji ɗan uwansa sai wanda yake an tabbatar da cewa wato ɗan uwan nasa ya riga shi mutuwa. Sai tambaya ta tara a cikin littafin. Tambaya ta ce, shin ya dace mutum ya yi wasiya a kan cewa kada baiwa ɗaya daga cikin magadansa gado a dukiyarsa? Idan an ga haka, za a zartar da wannan wasiyar? Sai amsar wannan tambaya ta ce a'a, bai dace ba mutum ya yi wasiyar da zai fifita wani daga cikin magadansa ko kuma a hana wani gado a cikin dukiyarsa, domin hakan ya wuce huruminsa. Allah subhanahu wata'ala da kansa ne ya raba duk magada kasansu na gado, kuma babu wanda ya isa ya ƙara ko kuma ya rage abin da Allah ya hukunta. Tun da yake yana cikin jerin magadan, wato dukiyar da aka bari, tilas ne a bashi nasa kason. Sai dai idan ya fada cikin waɗanda idan wani magaji na nan to shi ba shi da gado. Misali, idan mahaifi na nan to kaka bai gado, ko idan ɗa yana nan to jika bai gado. In dai ba haka ba ne, to babu dalilin hana wani gado. A taƙaice, bai dace ba wani ya rubuta wasiya domin haka. Ko da yake ya zama ruwan dare a nan ɓangare namu na Afirka, za ka samu mutum ya rubuta wasiya wai a hana wani daga cikin magajinsa gado. Wannan ba musulunci ba ne, kuma haƙƙin yana rataye a kan hukumar musulunci na wannan wuri da malamai da sauran al'umma da su yi watsi da wannan wasiyar. Kada ya aiki da ita, kada a zartar da ita, kuma a tabbatar da cewa an yi aiki da ainihin shari'ar gado da musulunci ya ajiye. Sai tambaya ta 10 cikin littafin. Tambayar ta ce, ga bayanin da aka yi, na fahimci cewa mata na gadon mazansu, amma da mijin 'yar uwata ya rasu kuma yana da mata biyu, sai aka baiwa ɗaya matar wasu ɗakuna daga cikin kasonta banda na yaranta. Sai aka baiwa 'yar uwarta kuɗi kaɗai, kuma aka ce wato aka baiwa wato 'yar uwata kuɗi kaɗai, aka ce ta fita daga kuma gidan ba tare da an ba ta ɗaki ko ɗaya ba. Da muka nemi sanin dalili, sai aka ce wai domin ba ta da yara da mamacin ne, kuma ita ɗaya matar tana da yara, shi yasa aka ba ta wannan kason. Sheikh, shin haka musulunci ya ce? Sai amsar wannan tambaya ta ce musulunci bai ce haka ba. Abin da yake da muhimmanci shine a san matsayin aurensu a lokacin da mijin ya rasu. Ma'ana, a tabbatar da cewa lokacin da ya rasu aurensu yana nan, babu saki a tsakaninsu. Ya ce mu sani cewa Alkur'ani ya ce miji na gadon mata, haka kuma mata na gadon miji, ko da yara ko babu yara tsakaninsu. Idan an tabbatar da matsayin auren, sai a dubi kason da kowa zai samu a cikin dukiyar. Idan mijin yana da yara, wato idan mijin yana da yara da 'yar uwarka ko ɗaya matar, to kasonsu zai rage daga kashi 1/4 zuwa 1/8, wanda za a raba wa mata biyun daidai. Alkur'ani mai girma na cewa:
ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركنا من بعد وصية يوصين بها أو دين، ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين.
Ya ce kuma kuna da rabin abin da matanku suka bari, amma fa idan ba su da ɗa. Amma idan suna da ɗa, to kuna da 1/4 daga abin da suka bari, bayan an zartar da duk wata wasiya da kuma bashi. Suratul Nisa aya ta 12. Wannan ayar tana nuni ƙarara da abin da miji da mata za su samu na gadon junansu. Ya fara da kasan miji idan mata ta mutu. Ya ce yana da rabin dukiyarta idan babu yara tsakani. Amma idan da akwai yara, kasansa zai rage zuwa kashi 1/4. Idan kuma miji ne rasu, tana da kashi 1/4 idan babu yara. In kuma akwai yara, sai matar ta samu kashi 1/8. A nan ba a yi nuni da cewa sai matar tana da yara da mijin sannan za a bata wannan kaso ba. Haka kuma babu wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce hakan. Duk matan mamaci wato kasonsu ɗaya ne. Matan nan biyu duka abin da za a ba kowa ɗaya ne, ko sun haihu ko ba su haihu ba. Amma abin takaici a nan shine muna watsi da wannan koyarwar musulunci idan mun zo rabon gado. Muna samun yanayi da ake baiwa mata ko miji, wato a baiwa mata ko miji gadon da bai kai rabonsu ba, ko kuma kamar yadda mai tambaya ya ce, a baiwa mace ɗan kuɗi kaɗan maimakon ɗakuna ko kuma gida da ya kamata a bata, ba domin komai ba sai a ce wai bata haifa wa mamacin yara ba. Wannan ya yi matuƙar saɓawa shari'ar gado. Allah subhanahu wata'ala ya riga ya raba wa kowa abin da zai samu, domin haƙƙin magada ne a basu rabonsu. Kuma duk wanda aka hana shi ko aka hana ta rabonta kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ajiye, to suna da damar ƙin amincewa da wannan rabon. Rashin haihuwa da mamaci ba dalili ba ne da zai sa a tauye mata haƙƙinta na gado, kuma rabonta daidai yake da na kishiyarta da ta haifi yara ko yawansu. Ƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne manyan ginshiƙan hanyoyin ilimi na musulunci, kuma dukkansu tare da malamai bayanin da suka yi kenan. Domin haka babu dalilin hana mace kasonta domin bata haihu ba. Kasonta ɗaya ne da wacce ta haihu da kuma wacce bata haihu ba. To jama'a, ga lokaci na hararanmu, mun tsaya tambaya ta 10 a nan za mu ja birki domin mu buɗe layin waya kuma ku aiko da tambayoyinku. Insha Allah a shirinmu na gaba za mu tashi daga tambaya ta 11 a cikin littafin. Za mu buɗe layin waya ga 'yan Accra da Kumashi. Kamar yadda aka saba, 'yan Accra za su kira mu akan 030 2264269, 030 2264269. Sai kuma 'yan Kumashi za su kira mu akan 030 2230442. 'Yan Kumashi za su kira mu akan 030 2230442. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Muna da wani akan layi. Kash, mun rasa wannan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ni ne Muhammad Awal daga kasuwa.
Muhammad Awal, bismillah.
Da kasuwa.
Na'am, Muhammad Awal, muna jin ka. Lafiya lau. Muhammad Awal, ɗan gyara tsayuwarka, magana ka bata fitowa sosai.
Allah saka muku da
Amin ya rabbi. Amin ya rabbi. Ka ɗan ɗaga murya, Muhammad Awal.
Cewa ne ni ban tambaya na ne.
To. To shi kenan, mun gode ƙwarai da gaske. Amin ya rabbi. Amin, amin, amin. Na'am. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana kuma daga ina?
Ya hankuri, wannan shine Muhammadu Muftahu Jankure Babawo daga Zangole.
An gaishe ka Jankure, bismillah.
Allah ta muku da alheri.
Amin ya rabbi.
To, mutum ne ya mutu ya bar gado.
Na'am.
Bayan da ya mutu aka zo aka raba gado aka kare. Bayan an raba gado an kare, kowa ya samu nashi rabo ya kare, sai wani ɗa kuma ya fito wani ƙasa daban ya zo ya ce ai wannan mamaci da ya rasu ai uban shi ne. Bayan an raba gado an kare To, cikin bincike shi aka gane cewa kamar a lokacin da ya yi tafiyan nan, ai ya je ya yi aure ne wani gari.
Na'am.
Ya yi wannan aihuwa daga wannan garin. Amma inda ya dawo gida ba a sani ba. To, bayan rasuwan shi ne shi wannan ɗan ya zo neman ubansa. Sai ya zo ya ce ya gamu da karo cewa uban Allah ya mai rasuwa. To, da Allah ya mai rasuwa kuma an riga an raba gado an kare. To, shi wannan ɗan yanzu ya za kare da shi da wannan gado da aka raba aka kare?
To shi. Alaikum salam. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam, an wuni lafiya?
Lafiya lau.
Allah. Alkasim ne daga Kumasi.
Na'am, Alkasim, bismillah.
To, Allah ya bada lada.
Amin ya rabbi.
Insha Allah.
Na'am.
Tambaya na shine, mata, wasu ne mahaifinsu ya rasu. Su mata su uku, maza hudu. To, mazan nan kuwa su duka su uwayensu, uwarsu guda, su ma matan uwarsu guda.
Na'am.
‘Ya'yan kishiyoyi ne. Yawa, ɗaya guda ta haifi ‘ya'ya mata zalla, ɗaya kuma ta haifi maza zalla. To, shine wajen rabon gadon. Shine ya aka samu wani malami ya yi rabo kaman kan da ake rabawa daidai haka da namiji da na mace, sai ya raba wannan gadon.
Abin da ya ba namiji shi haka ya ba mace.
Haka ya ba mace.
Na'am.
Kuma yana kirarin wai ya yi daidai.
To.
To, shi tambayan kenan nake so in yi, dan
Ka ji bayani insha Allah. Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, sunana Muhammad, ina magana daga Awoshie.
Daga Awoshie. Na'am, Malam Muhammad, bismillah.
To, tambaya na ne, wani zamanin da ya jima kadan lokacin zuwa Najeriya. To, wani ya ba da sako in zo da shi gida. To, kudi ne. To, yadda muke zuwa, na boye ni kudi na da kudin mai shi, amma yan custom da immigration sun nan cikin searching, sai aka je aka iske kudin mai shi aka cire. To, na ce aka cire kudin mai shi, kudi na aka cire. Amma instead of in zo in balance mai shi nan, na ga kamar ya zan doki kudi na dukan boye da gama da kudin mai shi a zo a cire nawa, sai in bayar da nashi in je in biya.
Ka biya.
Wannan sai zama mini wani abu ce. Ya zama abin da ban gane zai ba. Shi sa na gaya mai shi kamar an karbi kudin a nuna. Shi sa mai shi kuma wai ba laifi, amma sani na ni da kaina na san kamar ni nawa aka karbi.
Ba nashi ba.
Aka bar nashi. In karan ko. Sai zama wannan kudi ba yana bashi ba har yau, amma na zauna ina tunani na duba wannan kudi ya kamata in biya shi.
Yana da rai.
Kuma wannan kudi yana da rai. Kuma wannan kudi lokacin Murtala, ana ce Murtala daya.
Yanzu me tambayar ka?
Tambaya na yanzu kudin zan biya ya value zai yi? Value kudin ya zai yi?
To, ai ba mu san ko nawa ba ne.
To, shi nake gaya kamar Murtala ne, lokacin Murtala guda 20 naira kenan. Ya jima, kamar wurin 80 something.
To shi kenan, mun mika ga Sheikh insha Allah mu gani ko an.
Murtala guda guda biyar ne. To wannan Murtala guda guda biyar na, which is 100
Naira 100 kenan.
Naira 100. Yanzu ya wannan valid zai yi? Wurin kamar
To shi kenan, insha Allah ka ji bayani, ko da yake batun gado muke, amma watakila akwai dangantaka. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Sannu ka dai, wa ke magana kuma daga ina?
Ali Haruna ke magana daga Buwan.
Na'am, bismillah Alidu.
Ya hankuri, mutum ya rasu ya bar mata da yaran mata uku. Man shi ba ta sallah. Baban kuma bai sallah. Sai yayan shi guda kare namiji shi ne musulmi ciki. Yanzu za a raba gado, shi yana ya ci gado ko dai su duka gado na yaran matan nan da matan ne?
Kai, maganan ka ya dan ɗauke, da za ka sake maimaita don mu ji da kyau.
Na ce ba.
Ka ɗan gyara tsayewanka. Na'am.
Na ce mutum ne ke da mata da yaran mata uku. Sai ya rasu.
Ba ta sallah, baban shi kuma bai sallah. Sai yayan shi namiji.
Umman shi ko umman yaran?
Umman shi yaro ne mai kuɗi.
Shi wanda ya rasu, na'am.
Wanda ya rasu, umman shi ba ta sallah.
Baban ko bai sallah?
Baban kuma bai sallah.
Na'am.
Sai yayan shi kadai ne musulmi. Sai yanzu gadon nan za a raba na yaran ne ko yayan kuma na cin gadon kanin?
To shi kenan, ka ji bayani insha Allah.
To na.
Na'am. Wa alaikum salam. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barkanka da warhaka.
An gaishe ki. Barka da warhaka.
Ansawa.
Yawwa.
Allah ya kiyaye.
Amin ya rabbi.
To, ni ma tambaya na ne kaman yau.
To, saboda masu sauraro da mun so mu ji suna.
Kande Jamila ne.
Na'am.
Ni ma 441.
To, bismillah.
To, mutum ne Allah ya mamanta rasuwa.
Na'am.
She tana gaggawa. Wato in aka fita she tana sata kayan daki uwan tana boyewa. Daga baya she wata ta zo wai ta ba uwan ajiya. Ashe wanda ake ƙoƙarin sata wannan ashe ajiya kenan da aka ba uwan. She sa yanzu alhakin na uwan ko wanda ta sata take bayarwa ba mai shi na ita ke da alhaki, shi nake son tambaya.
Wato tana sata kayan umman bayan rasuwan umman ne ko kafin rasuwanta?
Tana bayan rasuwa kenan, wato tana sauri tana ciwon cikin tana boyewa kafin a zo a raba.
A zo a raba gado. Na'am.
Kwarai.
To shi kenan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Salamu alaikum. Kash, mun rasa wannan. Salamu alaikum.
Na samu na shiga.
Ka samu ka shiga, bismillah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji Muhammad yana daga Kumashi a Kuro.
Na'am, Alhaji Muhammadu, bismillah.
To malam, tambaya ne bayan ma'aiki manzon Allah ya bar duniya.
sallallahu alaihi wasallam
An yi mai rabon gado ko in an raba mai gado, ‘ya'ya nawa aka raba gado aka ba su? Muke tambayan malam ya muna bayani a kai.
To shi kenan, ka ji bayani insha Allah. Salamu alaikum.
Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, ake magana kuma daga ina?
Sunana Ibrahim.
Na'am, Malam Ibrahim, daga ina?
South Industrial Area.
Na'am.
Yankuri, tambaya na ne shine. Mutum ne yake da yara biyar.
Na'am.
Kuma yara ya ilmantar da su sosai. Shi kuma attajiri ne sosai. To bayan sai ya rasu, bayan rasuwan shi, sai yaran suka yi shawara suka dace kan ba za su kira kowa ya raba musu gado ba. Su da kansu sun raba ma junansu. Sai suka danka ma yayan nasu rabon. Sai ya raba gado tsakaninsu. To, da ya raba gado kowa ya amince da rabon da ya yi. Shi ne muke tambaya, ya dace haka nan ko dai da sai a ji a kira wasu su raba?
Maimakon a kira malamai shi ya raba, kuma rabon nashi ya yi yadda musulunci ya ce.
Haka.
To, ka ji bayani insha Allah. Sai tambaya ta ƙarshe.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Almajiri Idris Abdallah Bako.
An gaishe ka aboki almajiri.
To wannan shine naka Gado na Fadama.
Malam Gado, bismillah.
To bari mu ga da shehu mu shek mu Dr. Ashek Mustapha Ibrahim Akwades, duk inda yake alheri Allah ya kai da shi.
Amin ya rabbi.
Domin irin matakin da ya doki yana shayar da mu addinin musulunci, to Allah ya ba shi jannatin su da shi da To ni nawa tambaya ne.
Amin, amin ya rabbi.
To yau kai mu doke shi ni Gado zan doke shi kan ni.
Na'am.
Ina da mata uku. Kamin zan rasu ni dan kadan da Allah ya sauwaka mini. Na yi wuri na ke kaman ba ni. Wanga abu a ba uwar gidana. Wanga abu a ba mai biyu. Wanga abu a ba amarya na na ƙarshe. Shi na wannan wuri na rasu.
Ka raba daidai?
Rasuwa na, eh?
Ka raba musu daidai ko na wani ya fi na wani?
A to, a wurin rabon dai ina tama kamar na yi fasha kadan.
To, muna jin ka.
Wanda ni da su muka fara, ina gan kaman muka fara brabo, na gan kaman su ma sun taimaka min ƙwarai, na bar nasu ya nauyi.
To.
Sai na yi wannan will na su. Wato in na rasu, ya kamata a rusar da wannan will ko dai willin kuma ya kamata ya aiki?
To.
Ko yanda ka tambaye ni batun da nake ban raba shi daidai ba. To ina so in gane wurin gamsu da kyau. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To Malam Gado, da kai za mu dakatar da tambayoyinmu na yau insha Allahu. Wanda suka yi tambaya sai su kasance a shirinmu na gaba insha Allahu, Sheikh zai ba su amsa.
Kafin dai sallama da ku, muna ƙara tuni sashen marayu na gayyatar wato iyayen marayu ko kuma waɗanda suke kula da marayu da ke ƙarƙashin ƙungiyar Hilal Red Crescent kenan, waɗanda suke da ID card green, kan cewa su zo ofishin ICODES da ke Kotobabi insha Allah ranar Alhamis da ƙarfe 10 na safe. Akwai bayani da ƙungiyar sashen marayu za su yi ma iyayen yara domin akwai wani amfani da ya zo ga yaran. Muna ƙara tuna ma iyayen yara cewa su bar yaran su tafi makaranta, su kaɗai ake gayyata, iyayen su zo. 'Yan Accra, Tema, Kasuwan Garba, waɗanda suke kewaye a Shama duka sun yi su zo ICODES. Su kuma waɗanda suke sauran jihohi su je wurin mushirfansu su ji bayani daga gurinsu insha Allah. A madadin Malam Hamis Khalil wanda muka tafiyar da shiri, da Abdallah Shamun Bako wanda yake shine producer na, Raymond wanda ya kula min da na'ura a nan Accra, da kuma Audu Zahid daga Kumashi, ne Idris Abdallah Bako. Kafin dai yin sallama, Hafsat Kadir English tana nan. Kada ku nisa da akwatunan rediyon ku domin za ta yi wato shiri tare da Abdulrahman Yaƙi daga ƙasar Amurka insha Allah bayan wannan shiri. Kada ku yi nisa akan zamantakewar iyali. Ni Idris Abdallah Bako nake cewa salamu alaikum.